Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Bayan Allah masu albarka, aminci Allah tabbata a gare ku. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, wannan shine cikakken shiryayye. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu. Wanda Allah bai shiryar da shi ba, baka samu wanda zai shiryar da shi. Allah ya tsare mu. A ci gaba da ba da amsa ko tona asiri ga 'yan Kala Kato, yaran Marwa Mai Tatsine, waɗanda suke kore dukkanin wani littafi na addini in face Ƙur'ani, suna da awar cewa suna son Ƙur'ani. Wani abin da suke korewa kuwa har na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan aƙida ce mummuna, aƙida ce da bai kamata a zukatan muminai waɗanda suka yarda da addini da karantarwa akan addini su ɗauke ta ba. Ba wanda zai zo cikin annabawa face Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama akan al'ummarsa, shine mai shiryar da su, shine mai musu wa'azi. Dan abubuwa ne guda biyu: akwai saƙon Allah da aka bawa annabi, akwai kuma fahimtar saƙon Allah da kuma kimsa wannan saƙon da zai aiki da shi. Na haka ko a duniyance ba laifi ba ne idan aka ce maka yau ga wani ɗan saƙo an bayar, mahaifinka ya bayar daga wani duniya, a kawo maka, da ya kawo maka ya baka, ya ƙara maka bayani. Wannan a duniyar masu hankali wannan ba laifi ba ne, balantana a duniyar addini. Kamar yadda Qur'ani ya mana ishara, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun", ku tambayi ma abota sanin idan ku ba ku sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Kowane ne yau baka iya ɗinki ba, ka je ka ce wani koya min ɗinki, babu laifi a kanka. Baka iya gini ba, ka je ka ce wani koya min gini, babu laifi a kanka. Baka iya mota ba, ka je wani koya maka mota, babu laifi a tare da kai, bal ma ka yi aiki da ayar Qur'ani ne. To idan ana magana da ahadin zikiri a ɓangaren Qur'ani, ina ga wanda zai fara shiga ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai biyo bayan sa su ne waɗanda annabin suka zauna a gaban shi ya karantar da su, suka tashi suka je suka yi aiki, har da masu biye da su da masu biye da su. Amma wannan bayin Allah sun yi wa annabi ritaya, wanda kuma su sun naɗa kansu, kamar yadda su ma yanzu za musu ritaya. Akwai tambayoyi da muka ware, tambayoyi guda 200, mun sa wannan take da tambayoyi shine tambayar wasan kura zuwa ga yaran Marwa Mai Tatsine, yan Kala Kato. Tambaya na farko za mu yi ta akan sallah ne, kuma za mu yi ta guda 100. Yanzu guda 10 za mu ji a gurguje su ba mu amsa ta a cikin Alƙur'ani. Tambaya ta farko shine, mutum ne yana sallah sai alwalar limamin su ta karye. Liman yana sallah, in sun yarda da karyewar alwala sai ta karye. Ko kuma mutum ne yana sallah sai ya zama baya jin limami, baya jin liman kwata-kwata a sallar shi. A Ƙur'ani me ya kamata ya yi? Sannan na biyu, mutum ne je ya sallah, a Ƙur'ani Allah ya ce mana mu yi alwala, ya faɗi inda za mu wanke. To kan mu tsaya akan alwalar su ta mana wasa da hankali. Mutum ne sai ya manta, sai je ya sallah, ashe kuma bai alwalan ba bayan ya idar da sallah. Me hukuncin sa a cikin Ƙur'ani? Tambaya ta uku, mutum yana sallah sai fitsari ya zubo masa ko iska ta fita daga jikinsa alhalin yana sallah. Me hukuncin sallarsa, ‘yan Kala Kato? Mutum ne yana sallah sai wani zo zai cutar da shi, ko zai atakin ɗinsa, ko zai kashe shi, ko zai ɗau dukiyarsa. Zai ci gaba da sallar ne, ko zai katse sallar ya je tunkare shi, ko kuma kawai zai ci gaba da sallar sa wancan duk yayi abin da ya masa? Muna so mu ji amsa shi ma Qur'ani. Tambaya ta biyar, mutum ne yana sallah kawai sai ya yi haɓo, jini ya fito daga hancinsa. Zai ci gaba da sallar ko zai katse ta a cikin Qur'ani? Mutum yana sallah sai zuciyar ta tashi har amai ya kele a matsayinsa na liman ko a matsayinsa na mamu. Ya zai a wannan lokacin? A ba mu amsa a Qur'ani. Mutum ne ya manta bai yi sallah ba, tambaya ta bakwai, sai bayan tsawon lokaci, ko sati ko wata ko shekara, wani dalili sai ya tunatar da shi bai yi sallah ba. A Ƙur'ani me hukuncinsa? Mutum ne ya zo sallar Juma'a da a Ƙur'ani ya ce mu yi, amma da ya zo sai ya samu ana tahiya, sai ya kabbata sallah ya shiga. To tambayar biyu ce: da ya zo ya samu ana tahiya, ya zai shiga sallar? Ku ba mu ya za a yi abin liman sallah a Ƙur'ani. Sannan da ya samu tahiya, liman ya sallama, ya zai shi ma biyun zai kawo ko hudun zai kawo, ko kuma dai kawai tahiyar ta ishe sa? Tunda za ku iya wannan haukan mun sani. To sai tambaya ta tara, Mutum yana sallah sai gobara ta tashi a inda yake sallah, ko a wani waje, ko a maƙotansa, ko wani abu na ɓarna da ya faru, ya zai yi? Zai ci gaba da sallah ko zai katse shi ma? Sai tambaya ta 10, yana yin sallah sai manta raka'a nawa yayi wannan sallah, raka'a nawa ce, to me hukuncinsa? Wannan su ne tambayoyi guda 10. Insha Allah sai 10 na gaba da za ku ji tambayoyin nan har guda 200. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu.